Kamar masu planning. Ta ce akwai magani da suke amfani da shi, kuma wannan maganin yana hana yin al'ada, kuma ga Ramadan yayi. Rashin al'ada dai ga mace gaskiya matsala ne. Don haka idan har ya zama shi maganin yana hana al'ada gaba ɗaya, shansa ba zai dace ba. Mun gane? Saboda jinin da yake fita ɗin wata lafiya yake ba wa bodin jiki. In kuma zai ci gaba da tsayawa, al'adar ta zama ta daina gaba ɗaya, zai iya zama matsala wata rana. Amma idan har ya zama ko ni maganin planning din an sha shi yana ɗauke al'ada ne duka? Yau yana koro jini ne ma ba? Aha. Don haka idan har ya zama jini baya zuwa, gaskiya a daina amfani da magani. Amma misali idan kuma a ce an yi irin mace ne da ta yi planning na haihuwa, sai zama jini yana yawan zuwa mata akai-akai, lokacin al'ada da lokacin da ba na al'ada ba jini yana zuwa. Shi abin da malaman shari'a suka ce kawai ta ci gaba da yin sallata a lokacin da ta irga, ta ga jinin ya fara zuwa, ta irga daidai kwanakin da ta saba yin al'ada kafin ta sha magani. Misali, kafin ta sha maganin ta saba al'adar kwana 3 take ko kwana 4. Mun gane? To dan ta sha maganin yanzu jini yana kaiwa kwana 10 ko 15 ko fi iya zuwa, ba ruwanta da wa'innan sauran kwanakin da ya kare, kawai ta yi aiki da wannan shi wadda kwanakin da ta saba. Wannan shine, wallahu a'lam. Sallu ala nabiyil karim. Mu karanta qul huwallahu uku ga iyayenmu da malamanmu, Allah madaukakin sarki ya ji kansu.